Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana nan lafiya. Kamar yadda aka saba, yau ma muna nan ɗauke da sabon labari wanda muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku. Shi dai wannan labarin namu mai suna Aljana ko Mutum, labari ne mai cike da soyayya, cike da ruɗani da kuma faɗakarwa a cikinsa wanda muke fatan insha Allahu zai nishaɗantar da ku. Kamar dai kullum yadda kuka saba, ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarin. Kwance yake saman makeken katifarsa da ta ji lallausan zanin gado, sai juyi yake ya kasa bacci, tunani yake ina zai sake ganinta, ina zai sake tozali da wannan kyakkyawar fuskar da ke hana zuciyarsa sukuni dare da rana. Wani irin haske ya ziyarci idanuwansa wanda ya yi sanadiyyar saurin rintsa idanu don hasken ya yi yawa. Ji ya yi an ce, "Buɗe idanunka masoyina, ga ni na zo gare ka don in sanyaya maka zuciya tare da sanya ta nishaɗi." Saurin buɗe idanunsa ya yi suka yi ido huɗu da kyakkyawar fuskarta. Ya yi saurin tashi zaune cike da jin daɗin ganinta. "Don Allah kada ki sake tafiya ki bar ni, ina matuƙar son ki. Ina son kasancewa tare da ke, ina son mu kasance a inuwa guda. Wato ina nufin aure." Ta ce, "Ka yi haƙuri masoyina, ina son ka, amma ba na jin za mu iya yin aure yanzu kusa saboda wasu dalilai. Na farko ba ka san ni ba, ba ka san ko ni wace ce ba. Akwai babban hatsarin da ke tattare a rayuwata. Ba na son wani mummunan abu ya faru da rayuwarka." Hawaye ya ji ya zubo a idanunsa, ya dafe saitin zuciyarsa da ke barazanar faso ƙirjinsa saboda tsabar sonta da yake ji. "Wane irin haɗari ne, wane irin haɗari ne a rayuwarki da zai hana mana kasancewa da juna?" Ji ya an ce cikin tsawa, "Ina ruwanka da rayuwarta? Ina so ka fita hanyar wannan yarinyar, in ba haka ba rayuwarka za ta salwanta gaba ɗaya. Ke kuma yau sai kin ɗanɗana azaban da baki taɓa sha ba a rayuwarki. Ba an hana ki zuwa wajen wannan mutumin ba?" A fusace matar ta fusgo hannunta, ɓat suka ɓace. Wani irin zazzafan hawaye ne ya gangaro a kuncinsa. Me yasa zuciyata za ta yi min haka? Me yasa za ta faɗa soyayya da wacce ba jinsinmu guda ɗaya ba? Me yasa za ta so wacce ba mutum ba? O Allah! Hannunsa ya ɗaga sama yana cewa, "Ya Allah, ka kawo min agaji a rayuwata, ka cire min son abin da ba zai taɓa yiwuwa ba." Tashi ya je ya ɗauro alwala don gabatar da sallar raka'atanil fajr. Kasancewar an soma kiraye-kirayen sallar kiran farko. Bayan ya dawo daga masallaci ya ɗauko book da ƙanwarsa ta kawo mishi jiya da daddare don ya yi mata assignment. Yana gamawa ya kwanta bacci har kusan 9 na safe. Nawwar bai tashi ba. Mami Hafsat ce zaune a falo tana breakfast. ‘Yar autarta ta ce ta shigo mai suna Mimi. Zama ta yi kusa da maminta tare da gaishe ta. Mami Hafsat ta ce, "Autana, har kin tashi daga baccin?" "Eh mami na, na tashi. Gashi duk jikina ciwo yake mini." Ayya sannu, ga abincinki ke da yayanki, idan kika ci sai ki sha magani. Yau na ga shi ma bai fito da wuri ba. Ko lafiya? Je ki ki dubo shi to. To mami. Ta tashi ta nufi hanyar ɗakin shi, a bakin ƙofa suka ci karo. A bakin ƙofa suka ci karo, shi ma ya fito cikin shiri. Ya ce, "A'a autar mami, ya aka yi?" "Lafiya lau Hammana. Mami ta ce in zo in duba ka, yau baka tashi da wuri ba." "Eh wallahi assignment ɗinki ne ya hana ni baccin da wuri, saboda wannan nahawun ya ɗan bani wahala." "Kai Hamma, kai da ka haddace nahawul wadi gaba ɗaya shi ne zai baka wahala? Ni kam ban yarda ba." Dariya ya ce, "Autar mu baki da dama." Suka ƙarasa wajen mami. Mami Hafsa duk suka zauna kusa da ita. Nawwar ya gaisar da maminsa cikin girmamawa. Ta amsa tare da cewa, "Nawwar, yau lafiya baka tashi da wuri ba? Ko baka jin daɗin jikin ne?" "A'a mami, lafiya ta ƙalau. Kawai assignment ɗin wannan autar naki ne ya hana ni bacci da wuri." Mami ta ce, "Da fatan dai ka gama mata?" "Eh na gama." Cikin murna Mimi ta ce, "Yauwa Hammana, na gode sosai." Ya ce, Yau ni zan yi ta ɗaya a ajinmu kenan." Murmushi ya ce, "A'a ni ban ce ba, kika sani ma ko ban rubuta daidai ba?
Fuska ta yamutsa cikin shagwaɓa ta ce, "Mami, kina jin sa ko? Wallahi ka bari aka saka min zero sai na gaya ma Abba. Dan na san ka iya nahawu sosai. Idan na ci zero na san kana sane kai min haka. Kuma mami, ki ce Muhammad ya daina min fatan cin zero." Ta ƙarashe maganar tana turo baki. Dariya suka yi gaba ɗaya. Mami ta ce, "Rabu da shi autana, je ki ki kawo muku breakfast ku ci, lokaci yana ƙurewa." To mami. Ta gyara zamanta da kyau ta kalli Nawar ta ce, "Kai ma ya kamata a ce zuwa yanzu ka fitar da matar aure tun kafin babanku ya zaɓo maka matar da baka so, tun da ya daɗe yana baka lokaci." Wani irin faɗuwa gaban shi ya yi, sai gumi ya soma haɗawa a goshinsa yayin da zuciyar shi ke harbawa. Saboda tuno abar son shi shiru ya yi, mami sai magana take amma kamar hankalin shi baya jikin shi. Da ta gama magana ne ta yi shiru ta zuba masa ido. Shi bai ma san tana yi ba, hankalin shi gaba ɗaya ya fita ya tafi wajen tuno masoyiyar shi. Kafaɗarsa Mami Hafsa ta dafa, ya yi saurin sauke ajiyar zuciya ya ɗago kai ya kalle ta. Idanun shi har sun kaɗa sun yi launin ja. Mami Hafsa duk ta tsorata da ganin yadda yanayin shi ya sauya cikin ɗan lokaci. Cikin damuwa ta ce, "Lafiyarka ɗaya kuwa Nawwar? Daga maganar aure har yanayinka ya canja, shin baka da lafiya ne ko aure ne baka so?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da karanto addu'ar nutsuwa. A hankali ya riƙo hannun Mami da ke kan kafaɗarsa. Ya ce, "Wallahi mami, ni kam na tsinci kaina a cikin wani tashin hankali da damuwa. A duk lokacin da aka yi min maganar aure sai in ji zuciyata tana suya." Cikin raunanniyar murya ya ce, "Mami na, please ki taya ni da addu'a, babu wacce ta fi cancanta na faɗa ma damuwata sama da ke. Akwai wacce nake matuƙar so, tana yawan zuwa min a mafarki da zahiri, sai dai kuma ba mutum ba ce." Mami ta zaro ido waje. Ya ce, "Wallahi mami, ina tsananin son ta, ji nake ba zan iya rayuwa babu ita ba." Ɗayar hannunsa ya sa ya goge hawayen da ya gangaro a idanun shi. Sosai mami ta tausaya wa ɗanta, ita ma tuni hawaye ya ciko a idanunta. Ta ce, "Wannan wace irin masifa ce? Ina na taɓa jin an yi soyayya tsakanin aljana da mutum?" Ta jinjina kanta ta ce, "Allah mai iko, Nawwar, ka ci gaba da addu'a, insha Allahu ni ma zan taya ka da addu'a don Allah Ubangiji ya cire maka son abin da ba zai yiwu ba a rayuwarka. Amma gaskiya na ji tsoro, ba jinsinmu ɗaya ba. Me yasa za su shiga rayuwar ɗana? Me yasa ita wannan aljanar ta zaɓi ta yi soyayya da kai alhalin ta san kai ba jinsinsu ba ne? Gaskiya ba ta kyauta mana ba. Insha Allah addu'a ita ce magani. Kai ma na san ka yi sakaci da addu'ar ne shi yasa." Mimu da ta daɗe da kawo musu breakfast ta zauna tana jin abin da mami da hammanta suke tattaunawa. Ita ma ta tausaya masa kuma ta ji mamakin al'amarin. Ta ce, "Hamma Nawwar, kamar yadda mami ta ce maka addu'a ita ce magani, to ita za ka dinga yi, ni ma zan taya ka. Ka ji Hamma Nawwar?" Murmushi ya ce, "Na gode autar mami." Ya ji daɗin yadda mahaifiyarsa da ƙanwarsa suka fahimce shi tare da kwantar masa da hankali da kuma nuna masa mahimmancin addu'a. Nan suka yi breakfast ɗinsu. Bayan sun gama, Mimu ta yi saurin saka kayan islamiyyar ta don Nawwar ya sauke ta a makarantarsu. Tare suka fito farfajiyar gidan. Mami Hafsa ta rako su tana ɗaga musu hannu har suka fita gidan. Nawwar ya ajiye Mimi a Islamiyya, shi kuma ya kama hanyar zuwa hospital ɗin shi. Yana tafe yana tunanin maganar da suka yi da Mami. Yana cikin tunanin wani abu ya duro mishi kan motar shi. Ya yi saurin jan birki tare da kifa kanshi kan sitiyarin mota yana mai da numfashi. Ɗago kan da zai yi ido huɗu da wannan matar da ta ɗauke mashi abar son shi lokacin da ta zo mai. Ya yi saurin zabura tare da karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ya rufe gilas ɗin motarsa, gani yake kamar za ta shigo. Ita kuwa tana tsaye tana kallon abin da yake yi, ta saki wani irin gigitaccen dariya tare da nuna shi da ɗan yatsa. Cikin babban murya ta ce, "Nawwar, na zo na yi maka gargaɗi ne, ka fita daga rayuwar Samiratun Nawwara, idan kuma ba haka ba, kai da ita za ku fuskanci mummunan tashin hankali a rayuwarku, don ba za mu ƙyale kowane bil'adama ba ya shiga cikin rayuwarmu yanzu haka. Samiratun Nawwara tana can tana fuskantar mummunar hukunci Saboda ta saɓa ma dokarmu. Nawwar ya yi saurin cewa, don Allah ku ƙyale ta, kar ku mata komai. Ta daka mashi tsawa tare da cewa, kai har ka isa ka faɗa mana abin da za mu yi? Ina ƙara gargaɗinka a karo na biyu da ka fita daga cikin rayuwarta don ba ta shafe ka ba. Idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Zai yi magana kenan wuf ta ɓace mai. Ya sauke ajiyar zuciya tare da hawaye mai raɗaɗi da ke gangaro mai. Zuciyarsa sai harbawa take kamar za ta fito saboda tsananin zafin da yake ji. Jikin shi duk ya mutu kamar wanda aka yi mai duka. Da ƙyar ya iya jan motarsa zuwa hospital. Lokacin da ya yi fakin ɗin motar sa a lokacin abokinsa shi ma ya yi fakin ɗin nashi. Nawwar ya buɗe motar zai fito ya kasa, ganin halin da yake ciki ne ya sa abokinsa mai suna Auwal ya ƙaraso wajen da sauri cikin kiɗimewa yana faɗin, Nawwar, lafiya na ganka haka, me ke damunka? Cikin ƙarfin hali Nawwar ke nuna ma Auwal zuciyar shi alamun ita take mai zafi, amma ya kasa magana. Auwal ne ya taimaka mishi suka ƙarasa cikin hospital ɗin. Da yake shi doctor ne ba amma a fannin zuciya, ya kwantar da shi a kan gadonsa da ke ofis ɗin shi, ya duba shi da kyau tare da yi mashi allura da ba shi magani. Har bacci ya awon gaba da shi. Auwal ya zauna shiru yana tunanin wani irin damuwa ne abokin nashi yake ciki. Har ciwon zuciya ta kama shi. Allah sarki Nawwar, Allah ya yaye maka wannan ko ma menene. Tun lokacin da Samiratun Nawwara ta bar gun Nawwar, ake gallaza mata azaba a duniyarsu ta aljanu don ta taka dokan da aka yi mata. Ɗaure take a jikin wani bishiya ta tsafi, duk kace-kace jikinta ya yi, yayin da wasu irin halittu ke jibgarta da bulalar wuta. Tana ihu saboda tsananin azabar zafi. Gefe ɗaya kuma wani mutum ne a zaune cikin ƙayataccen kujera ta alfarma irin ta sarauta, da alamu shi ne shugaban. Sai dariyan ƙeta yake ta yi irin ta mugaye, yana kallon yadda ake wahalar da Samiratun Nawwara. Sai da ya bari ta sha wahala sosai har ba ta motsi, sannan ya ce a dakata. Ya ƙaraso wajenta daidai fuskarta ya sa hannun shi ya ɗago fuskarta ya ce, har yanzu kina cikin bakanki na ƙin aure na? Ta yi ƙarfin hali ta ce, eh, ba zan aure ka ba, sam ba zan aure ka ba, ko da zan rasa raina ne kamar yadda kuka raba ni da farin ciki na. To kuma har abada ba za ku taɓa samun naku farin cikin ba, don Nawwar shi ne mijina na har abada. Ambar ya yi sauri ya ja baya yana cewa, ce ƙaryanki ne ki ja da ni, Samiratun Nawwara, sai kin zama tawa, ban ga wani bil'adama da ya isa ya shiga gonata ba, mahaifinki shi ya ja miki Samiratun Nawwara. Ni nan Ambar sai na mallake ki. Duk cikin tsawa yake maganar nan, kuma sai na ga bayan wannan Nawwar ɗin. Tana ji ya ambato Nawwar ɗinta, ita ma cikin ɗaga murya ta ce, ƙarya kake Ambar, in dai ina da sauran numfashi baka isa ka hallaka Nawwar ba, don ya fi ƙarfinka. Ji ta an wurgo mata wani ƙaton dutse daidai saitin bakinta har sai da haƙoranta ya faɗi. Ta dafe gun tare da juyowa ta ga wane ne. Ido huɗu suka yi da ƙanwar Ambar mai suna Kiyara. Tana dariyar mugunta cikin tsawa ta ce, ba ki da hankali kike faɗa wa shugabanmu magana, sai na koya miki darasi. Cikin iska ta zo da gudu za ta shaƙe wuyan Samiratun Nawwara, sai ta ji an shaƙe nata wuyan, ba ta ganin wanda ya shaƙe ta saboda wani irin guguwar iska ce ke tashi. Kiyara da Ambar sun shiga ruɗu sakamakon ganin wannan halittar. Cikin yarensu wannan halittar take cewa, duk da na mutu ba za ku bar ni na huta ba kenan, sai kun binciko ni ko? Duk da na mutu ma ba za ku bar ni na huta ba, sai kun binciko ni kun hana min kwanciya cikin nutsuwa. Bakin Kiyara ya fara rawa, cikin rawar murya ta ce, ki yi haƙuri Samiratu, ba mu san kina tare da ita ba. Ambar shi ma ya shiga ba ta haƙuri cikin ɗaga murya ta ce, ya ishe ku haka, me yasa za ku takura a rayuwarta? Kun manta abin da na ce kafin na mutu? Kenan ba ku riƙe amanar da na bar muku ba. Ambar ya ce, a'a ba haka ba ne. To in ba haka ba ne me yasa za ku takura a rayuwarta? Kiyara ta ce, Allah ya ja zamanin Gimbiya Samiratu. Ta taka dokan da aka kafa mata ne shi yasa soyayya ta je tana yi da jinsin bil'adama.
Wannan hakan kin san ya saɓa wa doka da aka gindaya mata. Gimbiya Samiratu ta yi saurin zabura cikin kakkausar murya ta ce, "Soyayya da bil'adama kuma? Me kuke yi har ta fara soyayya da bil'adama? Tuntuni kuka kasa ɗaukar wani mataki da wuri sai yanzu." Duk cikin fushi ta ɗaga murya take maganar. Nan take ran Gimbiya Samiratu ya ƙara mugun ɓaci. Babu abin da ta tsana a rayuwarta irin bil'adama, saboda su suka yi ajalinta ta bar duniyar. Sai a gaba za mu ji wace ce Gimbiya Samiratu kuma menene alaƙarta da Samiratun Nawwara. Ambar ne ya saurin cewa Kiyara, "Janyo wancan ƙahon ki busa na Gimbiya Samiratu." Da saurinta ta aikata abin da ya ce mata, tana busa ƙahon nan take Gimbiya Samiratu ta saki wani irin hargitsatsen ƙara mai ƙarfi tare da zuwan guguwa mai ƙarfi, har sai da su Ambar suka riƙe bishiyar da suke kusa da ita saboda ƙarfin guguwar za ta iya tafiya da su. Zuwa can wajen ya yi tsit kamar babu abin da ya faru. Ambar ne ya taimaka wa Kiyara da ta faɗi ƙasa ta miƙe. Dube-duben Samiratun Nawwara suka soma yi, can suka gano ta kwance a jikin wata bishiya, suka ƙarasa wajen, Kiyara ta yi tsafinta gaba ɗaya suka ɓace daga wajen. Haka Samiratun Nawwara ta ci gaba da rayuwar ƙunci da wahala a kan Nawwar ɗinta. Duk sanda ta zauna babu abin da take sai tunanin rayuwarta ta baya mai daɗi cikin kwanciyar hankali da 'yan uwanta. Hawayen fuskarta take gogewa ta ce, Kai ka ja min wannan rayuwar baƙin ciki da tashin hankali a yanzu babana, kai ne silar komai ga rayuwata." Ga shi duk cikin 'yan uwanta aljanu ita kaɗai ce musulma, amma sam bata iya ibadanta ba, saboda gashi tana son bauta ma Ubangijinta sai dai bata san yadda za ta yi ba. Dalilin da ya sa take matuƙar son Hamma Nawwar kenan. Mafarin haɗuwarta da Hamma Nawwar shi ne, ta shigo duniyar bil'adama zagayawa, ya kasance ranar su ce ta Idi, ranar sallah, can ta hango wani kyakkyawan matashin saurayi yana sallah a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Bayan ya idar da sallah, ta ga ya ɗaga hannayen shi sama yana kwararo kirari ga Ubangijinsa, sannan ya soma roƙon Allah buƙatunsa na alkhairi, ya kuma kare shi daga mugun abu. Duk tana tsaye tana kallon shi, yana addu'o'i, ya matuƙar ba ta sha'awa, ta fara tunanin kamar ita ma a da ta taɓa irin wannan addu'an, amma kuma me yasa yanzu ba za ta iya ba? Wani ɓangare na zuciyarta ya ce, wani ɓoyayyen sirri ne tattare da rayuwarki, wanda amayar da wannan sirrin ba ƙaramin haddasa bala'i zai yi ba tsakanin bil'adama da jinsin aljanu. Binne wannan sirrin a cikin ƙoƙonta zai fi zaman lafiya ga mutane. Ta ja wani dogon numfashi tare da karkata hankalinta gun Nawwar da ya gama addu'o'in shi ya kama hanyar gida. Haka ta yi ta bibiyar rayuwar Nawwar da yadda yake tafiyar da ibadun shi. A nan take son Nawwar ya soma mamaye duka sassan jikinta. Ta ji ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Tun daga lokacin zuwa duniyar bil'adama ya zame ma Samiratun Nawwara jiki. Tun tana zuwa ma Nawwar a mafarki, har ta kai da tana zuwa mai a zahiri, nan ne shi ma ya soma kamuwa da son Samiratun Nawwara, ya kasa tantance cewa mutum ce ko aljana. Kuma ta ƙi ba shi dama ya mata tambayoyin da za su gamsar da shi, ta ƙi gaya masa wace ce ita, yana cikin tsaka mai wuya. Wannan shi ne mafarin ƙulluwar soyayyarsu. Bayan Nawwar ya tashi daga bacci, Auwal ya sa aka kawo mishi abinci ya ci, sannan ya ba shi magani ya sha. Dr. Auwal ya gyara zama da kyau ya kalli Nawwar, wanda har yanzu tun tashinsa bai yi magana ba. Dr. Auwal ya ce, "Nawwar, me ke damunka?" Jin ya yi shiru bai amsa masa ba ya kuma cewa, "Wani irin damuwa ne ka sa ma a ranka haka wanda ke barazana da lafiyarka? Duk irin amintar da ke tsakaninmu ka kasa faɗa min matsalarka. Kana wasa da lafiyarka, Nawwar. Gashi ciwon zuciya na ƙoƙarin kama ka." What? Sai a sannan ne ya yi magana. "Ciwon zuciya fa ka ce, doctor?" Kai ya ɗaga masa alamar tabbatarwa. "Me ka sa a ranka haka? Me ka nema ka rasa? Me kake so wanda baka samu ba? Kana so ka kashe kanka ne? Kar ka manta, kai fa likita ne, mai kare lafiyar al'umma. To me yasa kake wasa da taka lafiyar?" Hawayen da Auwal ya gani a idanun Nawwar shi ya sa shi saurarawa ga tambayoyin da yake jero masa. Jikinsa ya yi sanyi, duk ya bi ya ruɗe, ya san ba ƙaramin abu zai Zai sa jarumin abokinsa kuka ba. Haba Nawwar, meye damuwarka haka? Ka faɗa min ko zan iya taimaka maka. Nawwar ya kalli Auwal ya ce, duk a kan so ne fa Auwal. Allah ya jarrabi zuciyata da son aljana ba ma mutum ba. A tsorace Dr. Auwal ya miƙe tsaye da sauri yana yi ma Nawwar kallon wanda ya yi gamo. Ya ce, anya Nawwar kana cikin hankalinka kuwa? Ka taɓa ganin inda aka yi soyayya tsakanin aljana da mutum? Wallahi Nawwar ka yi gamo, kana buƙatar ruƙiyya da gaggawa. Idan ma a mafarki kake yi to ya kamata ka farka. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Kafin Nawwar ya ba shi amsa, sai ji suka yi an ce, ƙarya kake yi Auwal, sai na auri Nawwar ko da zan rasa rayuwata ne, sai na aure shi. Ai tuni Auwal ya kwasa a guje ya yi bayan ƙofa yana salati, jikinsa yana ta karkarwa. Ta ci gaba da cewa, Auwal kar ka shiga hurumin da ba naka ba, kar ka sa Nawwar ya guje ni, zuciyata ba za ta iya jurar rashinsa ba. Auwal ina matuƙar son Nawwar, idan ban same shi ba, ba na jin zan iya ci gaba da numfashi a duniya. Shi dai Nawwar yana nan akan kujera ya zuba ma Samiratun Nawwara ido cikin wani irin matsanancin sonta da kuma jin daɗin ganinta a ransa. Tabbacin yanzu an daina azabtar da ita kenan kamar yadda matar nan ta faɗa masa. Auwal da har yanzu yana nan a bayan ƙofa ji yake kamar ya kasa ya fasa ƙasa ya nutse a ciki saboda tsabagen tsoro. Tuni ya rufe idanun shi cikin dauriya yake cewa, baiwar Allah ki yi haƙuri, ba so nake na shiga rayuwarki ba, ina so ne in ceto aminina daga haɗarin da ya shiga saboda zuciyar shi tana dab da bugawa wanda hakan zai iya rasa ran shi a kowane lokaci ta dalilin son ki. Nawwar ya rintsa idanun shi ya juya da kallon shi wajen Auwal ya ce, abokina taho ka zauna, ba za ta yi maka komai ba. Samiratun Nawwara ta yi murmushi ta ce, Auwal kenan, ni ba muguwa ba ce kuma ba ni da niyyar cutar da mutane, ka saki jikinka da ni. Ku taimaka wa rayuwata kai da Nawwar. Sai a lokacin Nawwar ya fara magana ya ce, baiwar Allah menene me na miki ne kike wahalar da rayuwata? Kin hana min sukuni, sonki yana a zazzalar zuciyata. Ban taɓa zama na sakan guda ɗaya ba ba tare da na yi tunaninki ba. Wannan kuma ban san ke wace ce ba. Ban san ke wace jinsi ba ce, shin ke aljana ce ko mutum? Me yasa kuma kika zaɓe ni a matsayin na zama abokin rayuwarki? Don Allah don son Annabi ki amsa min tambayoyina. Shi ma Auwal da ke maƙe har yanzu a bayan ƙofa ya ce, ki taimaki abokina please. Ta numfasa ta ce, duk na ji bayaninku, tabbas ba ku san ko ni wace ce ba, haka zalika ni ma ban san ni wace ce ba, illa abin da na sani shine sunana Samiratun Nawwara, na kasance a duniyar aljanu, na taso na ganni a fadar Sarki Gulmiyanu tare da 'ya'yan shi guda biyu, mace da namiji, Ambar da kuma Kiyara. Ambar ne yake son aurena, ni kuma ba na son shi, a dalilin hakan ne nake fuskantar wannan mummunar azaba. Ban san su waye iyayena ba, kawai na taso na ganni a wajen ƙanwar Sarki Gulmiyanu, wato sunanta Gimbiya Samiratu. Duk faɗin duniyar aljanu ana jin maganar Gimbiya Samiratu saboda ita take mulki a lokacin, amma yanzu ta mutu kuma bil'adama su suka yi ajalinta wanda ban san dalili ba. Na yi baƙin ciki. Na yi bincike a faɗa min wace ce, amma har yanzu ban samu amsata ba. Haka rayuwata ta ci gaba da gudana. Akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa ba, ina zaune a bakin ruwa, ina wasa da tsuntsaye domin su ke ɗebe mini damuwar da ke zuciyata. Sai na ji a bayana ana min magana, juyawan da zan yi na ga wata kyakkyawar matashiya kuma bafulatana ɗauke da ƙwaryar nono tana min murmushi. Ta ce, Nawwara ko zan iya zama kusa da ke? Na ɗaga mata kaina tare da yin murmushi. Kafin ta zauna sai na ji ta ce, Bismillahi. Sannan ta zauna na ƙara kallonta ita ma ta kalle ni. Sai na ji ta ambato sunana ta ce, Nawwara na san baki san ni ba kuma baki taɓa ganina ba, amma ni na san ki, na san asalinki kuma na san labarinki mai ɗauke da tausayi. Kullum in zan wuce ta bakin ruwan nan ina ganin ki kina cikin damuwa. Abun na damuna, shi yasa na ce bari yau na zo na faɗa miki asalin wace ce ke kuma su waye iyayenki kuma in faɗa miki a wane jinsi kika fito. Jinsin aljan ne ko na mutum, dan na san shi ne abin da kika fi damuwa a kai. Cikin murnarta ta rungume ta. Ina cewa Ina cewa na gode, ‘'yar uwata ta ce ba komai. ‘Yar Fulani ta ci gaba da magana tana cewa, ina so ki min alƙawarin ba za ki faɗa ma kowa ba idan na faɗa miki asalinki. Saboda idan aka ji sai an kashe ni, kuma addini na da nasu ba ɗaya ba ne. Ni musulma ce, sunana Amina bintu Saifullah. Ta ci gaba da cewa, Nawwara, ke ɗiya ce ga Abdullahi da Asma'u, kin kasance jinsin Samiratu. Nawwara ta yi ajiyar zuciya. Auwal ya ce, kin yi shiru baki ƙarasa ba. Ta ɗago idonta wanda ya yi ja ta kalle su. Nawwar ya rikice ya ce, lafiya Nawwara? Cikin murya mai rauni ta ce, Aminatu bintu Saifullah ba ta ƙarasa faɗa min ba, na ji ta saki wani uban ihu ta faɗa a ƙasa. Juyawan da zan yi na ga Kiyara ce da wasu ƙartan maza su suka aikata ma Amina haka. Ashe sun ji abin da Amina za ta faɗa min, shi yasa suka mata haka. Na shiga roƙon Kiyara da su bar azabtar da Amina, amma ina, tun Amina tana cewa, Nawwara ki taimake ni. Na yi iya ƙoƙari na in taimaki Amina, amma ina, sun ɓace da ita. Nawwar da Auwal wanda hawaye ya gama wanke musu fuska. Nawwar ya ce, yanzu ina suka kai Amina bintu Saifullah, tana raye ko ta mutu? Ta ce tana raye, amma tana cikin wani ma'ajiyanmu da aka kulle ta, da ake kuma kulle mai laifi. Tana shan azaba kala-kala. Ban taɓa mantawa ba lokacin da na yi ma Ambar wayo ta sigar soyayya da ya kai ni wajen Amina, da na ganta da ƙyar na amince. Da muka je na ga duk ta canja kamanni saboda azaba. Kalmar da ta faɗa min shine ta ce, Nawwara, ki bazama duniyar bil'adama.